Labarin Dila ɗan kirifto. A wani gari da ke jihar Jigawa an yi wani dila wanda yake son taɓa waya. Kullum a cikin taɓa waya yake. Tun daga fitowar rana har faɗuwarta ba shi da aiki sai taɓa waya, yana ƙyalƙyala wayar nan dariya. Yana chatting da 'yan matansa yana ta dariya. Kullum haka yake yi. Ba shi da aikin yi sai dai danna waya. Wata rana wasu abokansa sun zo shigewa suka ce, "Wai kai Dila, me kake yi? Mutane suna ta samun mahaukatan kuɗi a kirifto, kai kuma ba ka yi." Suka kwashe labari suka ba shi. Dila ya ce ba za a bar shi a baya ba. Ai ko nan take Dila ya tsunduma cikin harkar kirifto, ya je ba shi ma da kuɗi, amma haka ya je ya aro kuɗaɗen mutane. Ya zo ya yi ta siyan wasu coins wanda ake kiransu da suna soɓorodo coins, gyaɗa coins, ƙuli-ƙuli coins, daddawa coins. Haka ya cika wayarsa ta tab da waɗannan coins ɗin kala kala. Ai ko kullum shi yana tafiya yana taƙama, ai shi zai zama mai kuɗi, sai ya fi kowa kuɗi a wannan gari nasu. Wata rana Dila kullum yana duba wayarsa, wata rana yana cikin danna wayarsa kawai sai ya ga abin mamaki, duka kuɗaɗen nan nasa sun ƙare. Gabaki ɗaya tatas, ko naira 2 ba za su iya kaiwa ba. Haka dai Dila ya ci gaba da mamakin wannan al'amari. Tun daga wannan rana Dila ya ruga cikin aji ya je ya ce wa malam lallai shi ya zo a koya masa kirifto. Malami ya kalle shi ya yi dariya. Haka dai ya ci gaba da koya wa Dila harka ta kirifto. Dila kafin wani lokaci Dila ya ƙware, ya fara harka gadan-gadan, domin ya koma gida ba shi da aiki sai karatun wannan kirifto ɗin da aka koya masa a aji. Ai ko wata rana Dila ya zo ya ci gaba da yin wannan harka. Kullum dai ya ci gaba da danna wayarsa bai sare ba. Yana cikin yin wannan lamari ran ya duba wayarsa sai ya sha mamaki. Ya ga wayarsa ta cika da kuɗin da duk garin nan babu mai irin wannan kuɗi. Ai ko Dila ya ci gaba da dariya yana murna. Tun daga wannan rana Dila ya zama fitaccen shahararren mai kuɗi a wannan gari nasu. Dila ya gina ƙatoton gida, ya sayi ƙatuwar waya, ya auri wata zankaɗeɗiyar dila, suka ci gaba da more rayuwarsu a wannan ƙauye nasu. Daga wannan rana Dila duk inda ya je yana harkar kirifto, ya ga sauran diloli ko sauran dabbobi, yakan koya musu, yana nuna musu ga yanda za su yi, kada su yi kaza, kada su yi kaza. Tun daga wannan rana mutane suke zuwa gurinsa suna koyon wannan sana'a ta kirifto. To, abin lura a nan ko babban saƙo a nan shine kada ka yi ganganci ka sa kuɗaɗe a kan abun da ba ka da ilimi a kansa. Ko da za ka sa kuɗi, ka sa abun da ka san ka fi ƙarfin shi. Sannan kuma kada ka kuskura ka sa kuɗinka a kan irin coins masu suna soɓorodo da ƙuli-ƙuli da daddawa. Wannan shine.